Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zan nuna maka yadda za a yi ka gane shin wani irin bidiyoyi subscribers ɗinka suke da buƙata, sannan kuma zan nuna maka yadda za a yi ka riƙa samun views da yawa akan channel ɗinka. So da dama za ka kalli cewar mutum yana yawan ɗora bidiyoyi akan tasharsa, so amma kuma baya samun makallata duk da yana ɗora bidiyo mai kyau. So wannan bidiyon nawa zai nuna maka yadda za a yi ka fahimci ainihin ma irin bidiyon da subscribers ɗinka suke da buƙata, saboda za ga wani zai buɗe channel yana ɗora bidiyoyi ba a kalla, wani kuma siyan channel ɗin zai yi, zai sayi channel ya zo yana ɗora bidiyoyi, amma kuma sai ka ga gaba ɗaya ga subscribers akan channel ɗin, amma kuma ba a kallon bidiyoyin kwata-kwata. So wannan bidiyon zai nuna maka yadda za a yi ka gane shin wani irin bidiyoyi subscribers ɗinka suke so, sannan kuma zan nuna maka yadda za a yi ka riƙa samun view sosai akan YouTube channel ɗinka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine zan nuna maka yadda za a yi ka gane shin waɗanne ƙasashe ne suke kallon bidiyoyinka, saboda hakan yana da matuƙar mahimmanci, yana da matuƙar amfani ka san ƙasashen da suke kallon bidiyoyinka, saboda ko ba komai wata rana a cikin bidiyo za ka iya mika saƙon godiya da kuma gaisuwa ga mutanen waɗannan ƙasashen. So su kuma za su ji daɗin hakan, za su ce, "Eh, ashe wane fa ya san da cewar mu muna kallon bidiyoyinsa." Hakan zai sa su kuma su ji su samu ƙwarin gwiwa dai da ƙarfin gwiwa akan za su ci gaba da kallon bidiyoyi akan YouTube channel ɗinka. Amma kafin mu wuce kai tsaye, ina gabatar muku da tallan wata channel mai matuƙar amfani sosai da sosai. Tasha ce da ta shahara wajen kawo bidiyoyi akan harkan cryptocurrency da kuma hanyoyin samun kuɗi a online. Tasha ce da take da matuƙar mahimmanci sosai da sosai, duba da yadda gaba ɗaya harkoki sun koma online. Za ga harkan kasuwanci ya koma online, harkan crypto da sauran hanyoyi dai na samun kuɗi kan online. So matuƙar ku kasance da wannan tashar, insha Allah za ku samu ci gaba da kuma karuwa akan harkokinku na yau da kullum. Bugu da kare kuma suna kawo bidiyoyi na tech irin wayanda muke kawowa, kai har da ma wayanda ba ma kawowa. Domin kasancewa da wannan tashar, sai ku shiga cikinta, ku danna masa alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Za ku ga ya rabe uku, sai ku zaɓi na sama, wato all. Da zaran kun yi hakan, za ku riƙa samun sanarwa ta musamman daga kamfanin YouTube da zaran ya ɗora sabon bidiyo, sai dai kawai ku shiga ku kalla. Zan ajiye muku link na wannan channel ɗin a description na wannan bidiyon, ba tare da sai ka shiga cikin YouTube kana searching ba. Kai tsaye da ka taɓa wannan link ɗin, zai kai ka kai tsaye zuwa kan wannan tashar. Ok, kamar yadda muka yi bayani a can farko, zan nuna maka yadda za a yi ka fahimci irin bidiyoyin da subscribers ɗinka suke son su riƙa kallo da kuma ƙasashen da suke kalle maka bidiyoyinka akan tasharka. So amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina tunatarwa, idan yau ne farkon zuwanka zuwa wannan tasha ta mai suna Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Da zaran ka yi hakan ne YouTube za su riƙa sanar da kai sanarwa ta musamman da zaran na ɗora sabon bidiyo. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda muka yi bayani a can farko, idan kana son ka gane irin bidiyon da subscribers ɗinka suke buƙata, kai tsaye sai ka danna a cikin YouTube Studio ɗinka. Za ka shiga cikin YouTube Studio ne kamar haka. Bayan ka danna kai, sai ka jira shi ya buɗe. Ok, YouTube Studio yana buɗewa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta "View more". So sai ka danna akan "View more" kamar haka. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskan. Yana kawo ka wannan fiskan, sai ka jawo shi ka zo inda aka rubuta "Audience" ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka gangara ƙasa. Ok, bayan ka gangara za ka kalli wasu channels ɗin a ƙasa. So ya danganta da yanayin channel. Kun ga wannan channel ɗin, channel guda biyu kawai na gani a ƙasa. So wata channel ta iya yiwuwa kai idan ka shiga channel ɗinka, idan ka zo ka kalli channels da yawa a nan ƙasan, so za ka rasa me ya kawo wayannan channels ɗin. So wayannan channels ɗin alamu ne da suke tabbatar maka da cewa subscribers ɗinka suna bibiyan wayannan channels ɗin. Shine YouTube za su nuna maka iya adadin channels ɗin da subscribers ɗinka suke bibiya. Ok, to me hikimar yin hakan? Menene hikimar da yasa YouTube suka saka wannan abun? Suna saka wannan abun ne saboda Idan ka shigo nan, za ka gane irin bidiyoyin da subscribers ɗinka suke so, suke son su rika kallo. So sai ka shiga cikin wayannan channels ɗin. Bayan ka shiga, sai ka je ka kalli wani irin bidiyoyi suke ɗorawa. Ta hakan ne za ka gane irin bidiyoyin da subscribers ɗinka suke da bukata. Kaga kai ma za ka fara ƙirƙiro bidiyoyi makamancin wa'annan wanda wa'annan channels ɗin da suka bayyana a cikin YouTube Studio ɗinka suke ɗorawa. Bayan ka ci gaba da ɗora makamancin wa'annan bidiyoyi, to insha Allah subscribers ɗinka za su dinga ƙaruwa, views ɗinka za su dinga ƙaruwa, watching time ɗinka shi ma kuma zai dinga ƙaruwa. So sai kuma abu na biyu da za mu je gare shi shine, bayan ka haura daga nan, za kalli nan ɗin nan, shine adadin kasashen da suke kallon bidiyoyin channel ɗina. Gashi nan a can farko, Nigeria ita ce number one, sai Pakistan number two, sai kuma United States, sai Niger, sai Cote d'Ivoire. Wayannan su ne countries, kasashen da suke kallon bidiyoyi a kan YouTube channel ɗina. So kaga sanin wannan yana da matukar mahimmanci, haka zalika sanin na farkon ma yana da matukar mahimmanci. So sai kuma abu na uku da za mu yi magana a kai shine thumbnails. Ɗora thumbnails mai kyau. Bayan ka yi bidiyo mai kyau ka ɗora shi akan YouTube channel ɗinka, yana da kyau ka samu thumbnails mai kyau wanda zai ja hankali ka saka wa bidiyon, saboda shi ma thumbnails yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke jawo wa channel views da kuma watch time hours. Ok, wannan shine abu na uku kenan. Abu na hudu kuma shine time. Yana da kyau a duk lokacin da zaka ɗora video ka dinga lura da wannan lokacin, wannan time ɗin, ka dinga yin amfani da shi. Misali, zaka ɗora bidiyo karfe 8 na safe, bayan ka ɗora sai ka kalli shin views nawa wannan bidiyon ya samu a take. Saboda yana da kyau ka dinga tantance lokacin da za ka dinga ɗora bidiyo, saboda ɗora bidiyo a lokacin da bai kamata ba ko kuma a lokacin da bai dace ba, shi ma yakan jawo wa YouTube channel rashin samun views. Misali, in ka ɗora bidiyon ka da daddare, ka fi samun views akan da rana. So sai ka rika ɗora bidiyoyinka da daddare. Misalin kai kuma ka fi samun views da safe idan ka ɗora bidiyo, so sai ka ci gaba da ɗora bidiyoyinka a daidai wannan lokacin, saboda hakan zai saka duk wanda yake kallon bidiyon ka akan YouTube channel, da zaran lokaci kaza yayi, zai tuna cewar wane fa zai iya ɗora bidiyo a daidai wannan lokacin, zai iya zuwa ya ziyarci channel ɗinka. Idan ka ɗora, kaga zai zo ya kalli bidiyon ka. Hakan yana da matukar mahimmanci sosai da sosai, ka dinga ɗora bidiyoyinka akan lokacin da ya dace. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Da zaran ka yi hakan ne YouTube za su rika sanar da kai da zaran na ɗora sabon bidiyo. Na gode, na gode, sai mu haɗu ku a wani sabon bidiyo.